Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 86 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. A yau ma za mu fara ne da shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da cigaban fasahar zamani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda zai ɗora da kawo mana irin hanyoyin da AI zai taimaka a fannin kasuwanci a nan gaba.
Sannan akwai hyper personalization. Hyper personalization shine kamar tsanantawa cikin wurin personalizing, wato yin abubuwa na musamman, wato abubuwan da suke na musamman an yi su ne saboda shi mai saya ko shi mai sayarwa. A farko mun yi magana akan AI, yanzu ana amfani da shi a wurin personalized product, personalized services. To amma wannan hyper personalization shine za a tsananta cikin wannan personalization ɗin da har mutum zai ga kamar idan ya shiga website ma zai sai abu, ya ga kamar dan shi aka yi website, saboda an riga an karance shi, an karanci behavior ɗinsa, me yake so, me baya so. So za a nuna masa duka abin da yake so, kuma za a ɓoye duka abin da baya so. So zai ga kamar dan shi kaɗai kawai aka yi wannan website ɗin saye da sayarwa. Abu na gaba akwai voice commerce, wato ya za a dinga yin saye da sayarwa da murya, wato da magana. Instead ka shiga yanar gizo ka danna wannan, kai clicking wancan, kai rubutu a can, kawai za ka dinga magana da bakinka ne kamar yadda kake hira da mutum in ka je kanti. A'a, nawa ne wancan? Ina son wancan, a mun ragi a can. To za ka dinga communicating da AI ɗin, wanda shi kuma zai maka saye da siyarwa ɗin. Abu na gaba shine AI driven supply chain. To, AI driven supply chain shine idan kana da shago da yake yanar gizo, to AI ne zai dinga kula da inventory ɗinka. Inventory in the sense kayanka da ka tara kake sayarwa. Wataƙila kana sayar da jakunkuna da takalma, takalman ma kala-kala. To akwai wani particular takalmi sai ya kusa ƙarewa. To AI ne zai duba wannan inventory ɗinka ya yi wa supply ɗinka magana cewa ku ƙaro mana guda kaza. Shi ya san nawa za a ƙaro, kuma shi ya san dalilin da za a ƙaro wa'yannan, kuma ya san za su ƙare a ɗan lokaci kaɗan. To wannan AI driven supply chain yana ɗaya daga cikin abin da muke ganin AI zai kawo mana a cikin business a nan ba da daɗewa ba. Sannan akwai AI in small businesses, wato shi wannan AI ɗin yanzu za ku ji ina cewa yanar gizo, yanar gizo, ba kowane ƙaramin kasuwanci ne yake iya yin yanar gizo ba, duk da dai abin ya zama ruwan dare, kowa ma zai iya yi, kowane irin ɗan kasuwa ma yanzu zai iya buɗe a shafinsa na yanar gizo. Ana tunanin in the near future, wato nan gaba kaɗan, AI zai shiga cikin small businesses, wato za a samu ƙanana ƙananan artificial intelligence services wanda suke affordable, wato ɗan mai ƙaramin business zai iya sayan su ko zai iya amfani da su. Na bakwai, ko in ce abu na gaba, shine integrating AI da wa'annan emerging technology. Wato emerging technology shine sababbin fasahohi da suke fitowa. Wataƙila zan ba da misalin guda biyu kamar blockchain da extended reality. Blockchain shine wata hanyar wani kuɗi da yake da wani irin sifa ba irin kuɗin da muka sani ba, ko in ce wani abin kashewa, wata legal tender da ake iya amfani da ita a yi saye da sayarwa ko a yi transfer na value. Shi kuma extended reality shine wanda na bada misalin sa a wani program ɗinmu da ya gabata. Akwai virtual reality, akwai augmented reality, akwai mixed reality, wanda za ka dinga ganin abubuwan da ba a nan suke ba, ko kuma kai a ɗauke ka cancakakat a kai ka inda ba a nan kake ba. Zan ba da misalin wannan integration ɗin kamar ta hanyar kamar akwai wani kamfani na kwamfuta Dell, sun fara gwajinsa. Dell, za ka saka gilas ne ka shiga shagonsu misali. Idan ka shiga shagonsu, abin da za ka dinga gani, za ka ga kwamfutoci, za ka ga kyamarori, za ka ga wataƙila wayoyin hannu da wasu gilasai da sauransu. Amma kana cire gilas ɗin nan za ka ga empty shelves ne, wato babu komai a wuraren ajiye kayan, empty ne kawai, sai wani ɗan QR tag kawai da ake ajiye a wurin, yadda in ka kalla zai nuna maka hoton abin ga yadda yake, har zai maka display ma na yadda yake ayyuka.
Sa da sauransu. So kaga wannan zai rage wahalhalu na a ɗauko kaya a zuba su a shago a goge kullum, sannan idan ɓarawo ya shigo zai iya sata wannan physical kayan, sai an saka CCTV saboda kada ɓarawo ya iya zuwa ya sata, sai an saka security. Amma yanzu idan ka samu augmented reality glass, kawai duk customer da zai shiga ka bashi ya saka idonsa, ya dinga bi shop shop yana ganin abubuwan da yake so yana zaɓa, kai kuma ana ɗaukowa daga store ana kawo masa bakin counter, yadda yana zuwa kawai karɓa zai biya kuɗi ya tafi. So wannan duka wasu abu ne da future take holding for AI a cikin harkar kasuwanci. Wanda kuma wannan ɗin zai ƙara wato abin da ake cewa zai yi immersive shopping experience, wato kana cikin ɗakin kama za ka iya saka extended reality glass ɗinka ka shiga wani shago ka ga yadda yake, kai yawo a ciki, kai sayayya, ka cire glass ɗinka, sai dai kawai a kawo maka kamar yadda in ka shiga ko su Amazon su waye kake siyayya su kawo ma. To za ka shiga shagon ka ga yadda abubuwan suke, kai comparing girman su, za ka ga girman iya girman su. Yanzu wani lokaci matsalar da muke samu shine sai ka ga mutum ya sai keke, yana tunanin keken hawa ne, ashe na kwalliya ne wanda ake ɗan ajiyewa a gefen tebur. To kaga wannan duk ba za ka samu matsalarsa ba idan akwai AI immersive shopping, wato wanda za ka shiga kantin da kanka amma ba kai ɗin na gaske ba.
A gaida shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. Yanzu kuma za mu je ga Asma'u Muhammad Sani domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na hatsin bara.
Samfurin DeepSeek R1, wanda aka ƙaddamar a makon da ya gabata, ya yi alƙawarin samun ƙarin farashi mai inganci da ingantaccen bayanai ga mataimakan AI na yanzu. Ci gaban ya zo ne a daidai lokacin da Microsoft ke ƙoƙarin rage dogaro ga OpenAI. A watan da ya gabata, rahotanni sun nuna cewa Microsoft ya mayar da hankali kan ƙara ƙirƙirar AI na ciki da na ɓangare na uku domin samar da samfurin Microsoft 365. A wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce za ta gudanar da gagarumar zanga-zanga a ranar Talata 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin adawa da ƙarin kuɗin kiran waya da kashi 50 wanda hukumar sadarwa ta NCC ta amince da shi. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Joe Ajaero ya ce sun ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da suka gudanar. NLC ta ce zanga-zangar za ta zama gargaɗi ga hukumomi kan yunƙurin ƙaƙabawa mutane ƙarin kuɗin kiran waya a ƙasa kuma da albashi mafi ƙanƙanta da bai wuce Naira 70,000 ba, ga kuma ƙarin farashin mai da na abinci da lantarki da kuma ƙaruwar hauhawar farashi. Ƙungiyar ƙwadago ta yi kira ga gwamnatin tarayya da NCC da hukumar majalisar tarayya da su zauna domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki don sake duba wannan ƙari a daidai lokacin da 'yan ƙasar nan ke fama da matsin tattalin arziki. Asma'u Muhammad Sani, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya.
Madalla. Da wannan kuma sai rahoton Aƙilu Musa Garba Diso a kan tsaron bayanai a intanet, wato cyber security.
A yau fannin namu zai ci gaba da kawo muku tattaunawa akan kutsen social engineering da ake yi ta hanyar yaudara Da ma kawo muku misalan inda aka samu ɓullar wannan kutse da ma hanyoyin kariya da za ku ɗauka domin kare kanku, tare da Injiniya Adamu Musa Fagge, masanin tsaron intanet.
Sannan ya faffaru, akwai in 2017 an yi hacking irin waɗannan da social engineering. Kamar akwai in 1990s ma akwai wani hacker da ake kira Kevin. So shi wannan Kevin ɗin ya yi amfani da irin wannan psychological manipulation ɗin, ya yi wa kamfaninnika irin su Nokia, su Motorola, ya yi amfani da wannan tricks ɗin, ya saka ma'aikatansu suka yi resetting wasu passwords har ya iya shiga yi hacking ɗinsu. So ya yi musu irin waɗannan bayanai. Sannan a 2020 ma, in ba za a manta ba, Twitter sun yi magana akan wannan, domin an samu hackers suka samu staff ɗinsu, suka yi musu irin wannan, a baka wani scenario wanda ka saba ji wani superior ɗinka yana gaya maka cewa ka yi resetting ko password, suka yi resetting musu admin password a lokacin, suka yi hijacking account na irin su Bill Gates, su Elon Musk, suka yi posting abubuwan Bitcoin, suka yi scamming mutane. Sun yi scamming mutane over $100 a lokacin. So akwai irin waɗannan abubuwan da yawa da an yi su a duniya, wanda su ma yanzu ana yi wa mutane, a yi luring ɗinka into ka ba da muhimman bayananka, ko kuma bayanan wani naka, ko bayanan wani organization ɗin da kake aiki, ko bayanan wani kamfani, ko irin wannan. So mutum zai amfani da yadda kake mu'amala ne, zai riƙa bin ka ya ga yaya kake mu'amala, ya amfani da wannan ya haɗa wasu labarai wanda kai kuma a labaran za ka yi tunanin akwai gaskiya a ciki, har ka je ka ba da waɗannan mahimman bayanan naka ko na wani wanda baka san me za su iya yi da shi ba, za su iya cutar da mutane a kan shi. So social engineering ɗin, yanda za ka gane ana yi maka, idan ka ga abu ya zama too good, to ka bincike shi, ko kuma ya zama ka gan shi is too real, to ya kamata ka bincika ka gani, kakkai saurin afkawa into wannan abubuwan. So daga nan da mutum ya fara maka dogayen bayanai, ya fara maka bayani, yana kawo maka scenarios da wasu abubuwa dai da yake ƙoƙari ya manipulating fa kwakwalwarka, so za ka fara gane cewa wannan abin zai iya zama social engineering ne. So yadda za a kare kai daga social engineering, kamar ragowar abubuwan dai, mutum zai kira ka ya ce shine HR na wani banki ko shine IT support. So idan ka ga wannan, in kana da namban wayar wannan kamfanin ko wannan particular mutumin, so ka kira shi personally, ka yi verifying tun kamun abin ya yi nisa. Sannan kuma a daina oversharing online information. Wannan online information ɗin da kake sharing a kanka, yadda kake rayuwa, yadda kake menene, personal abubuwanka da kake oversharing ɗinsu, ana iya amfani da su ta yadda za a yi manipulating kwakwalwarka, saboda in an gaggaya ma wasu abubuwa a kanka, za ka ji abin is true, bayan ka manta kai ne ka saka information ɗin da zai leading to a san waɗannan abubuwan, manya-manya abubuwa, har a yi luring ɗinka into ka ba da wasu mahimman bayanai. Yawan posting abubuwa da kake yi, so suna iya gathering waɗannan abubuwan, su haɗa gaba ɗaya, sai su fitar da wani ɗan labari a kanka wanda in sun baka za ka iya faɗawa cikin tarkonsu.
Wannan kenan, sai kuma gobe idan Allah ya nufa, inda za mu zo muku da ci gaban wannan tattaunawa. Kafin wannan lokaci, kuna da damar aiko da dukkanin tambayoyinku kan abin da ya shige muku duhu a game da cyber security ta lambar wannan shiri ko kuma a comment section. Aƙilu Musa Garba Diso, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253. Wata kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria.
Muna nan muna dakon saƙonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.